Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yau ne kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamnan jihar Kano za ta yanke hukunci kan ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar domin ƙalubalantar nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. A zaɓen da aka gudanar cikin watan Mayu na shekarar 2023 ɗin nan da muke ciki. A ranar 20 ga watan Mayu ne dai babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan Kano, Farfesa Ahmad Doko Ibrahim, ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna shi kuma ya samu ƙuri'u 890,705. Ƙarar dai na jan hankalin mutane da dama daga jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, kasancewar Kano ita ce jiha ta biyu a yawan masu kaɗa ƙuri'u a Najeriya. Tuni dai jami'an tsaro suka tsaurara tsaro a babban birnin jihar, tare da gargaɗin mutane da su guji tayar da husuma gabani da lokacin da kuma za a bayyana hukuncin kotun. Hukuncin kotun dai yana da matuƙar muhimmanci ga jam'iyyar NNPP mai mulki a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da jam'iyyar APC mai adawa wadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke jagoranta. Kwankwaso da Ganduje dai manyan aminan juna ne da suka yi siyasar ubangida da yaronsa a jihar kafin su rikiɗe su koma manyan abokan adawar juna. Kwankwaso da Ganduje dai manyan aminan juna ne da suka yi siyasar ubangida da yaronsa a jihar. Magoya bayan jam'iyyar APC mai adawa a Kano sun gudanar da tarukan addu'o'i da saukar Alƙur'ani a mazaɓu da kuma ƙananan hukumomi, bayan da yawansu kuma suka yi azumin nafila domin samun nasara a kotu. A yanzu haka alƙalai sun fara karanto hukunce-hukuncen kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano na 2023, sai dai ana karanto hukuncin ne ta manhajar Zoom, ma'ana alƙalan kotun ba su samu halartar harabar kotun da kansu ba, sai dai lauyoyi da wakilan jam'iyyun da lamarin ya shafa suna zaune a cikin kotun inda suke kallo da sauraron hukuncin ta majigi. Ya zuwa yanzu dai babu masaniya kan dalilin da ya sa alƙalan suka gaza halartar zaman da kansu a harabar kotun da ke cikin birnin Kano, wanda yanzu haka dai ana nan dai ana ta tafka turanci inda alƙalai suke ci gaba da karanto hukunce-hukuncen abubuwan da ya faru tun daga farkon zaman kotun har izuwa yanzu. Isha amma dai har izuwa yanzun ba a kai ga an ayyana wanda kotun ta tabbatar da cewa shi ne yake da gaskiya, shi saboda haka shi ya nasara a wannan zaɓe ba. Sai dai kamar yacce muka faɗa, wakilan kowace jam'iyya sun haɗu a cikin kotu suna da tare da lauyoyinsu suna jiran me zai je ya dawo. Wannan shine a taƙaice halin da ake ciki game da a wannan shine a taƙaice dai halin da ake ciki game da ayyana wanda ya nasara a kotu da ake dako na jihar Kano, wanda a yanzu haka kowane ɓangare, ɓangaren jam'iyyar NNPP wato ɓangaren Kwankwasiyya wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake jagoranta, da kuma ɓangaren jam'iyyar APC wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake shine jagora a wannan ɓangaren, kowane ɓangare yanzu suna cikin halin ɗarɗar.
Tunda an ce dai shari'a abu ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba. Kowa dai yanzu haka garin Kano yana nan ya yi silent, inda a manya kamar yacce muka faɗa a manya-manyan biranen jihar Kano an tsaurara matakan tsaro, saboda idan an ayyana sakamakon zaɓen nan ba a san me zai je ya dawo ba. Hasali ma babbar kasuwar nan ta jihar Kano, wato Sabon Gari, Sabon Gari Market, wato kasuwar Sabon Gari ta Abubakar Rimi, a yanzu haka labarai sun tabbatar da cewa an rufe wannan kasuwar ruf, ba shiga ba fita, saboda gudun abin da ka je dawo idan an ayyana sakamakon zaɓe. Wannan shine halin da ake ciki dangane da bayyana sakamakon zaɓen jihar Kano, wanda kowa ya san cewa jihar Kano tana ɗaya daga cikin cibiyar manya-manyan na gaba-gaba a cibiyoyin siyasar Najeriya gaba ɗaya. Hankalin kowa, duk wani babba a Najeriya yanzu hankalinsa ya karkata a jihar Kano. Insha Allahu duk halin da ake ciki a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV. Za mu ci gaba da kawo muku dukkanin halin da ake ciki har zuwa gabanin da za a ayyana wanda ya nasara a kotu tsakanin shi Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.